'Yan sanda sun haramta hawan babbar sallah a Kano domin gujewa zubar da jini. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa cikin gaggawa cewa gaba ɗaya ta haramta hawan babbar sallah a Kano, waɗanda suka haɗa da hawan Nasarawa, hawan Daushe, hawan Ɗorayi da kuma hawan Fanisau, da ma duk wani nau'i na hawan sallah da ake yi duk shekara a bisa al'ada. 'Yan sandan jihar Kano dai sun dakatar da wannan hawan sallah ne ta cikin wata takarda da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya rattaba wa hannu.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Yau 13 ga watan 6 na shekarar 2024. An hana duk wani nau'i na hawa na bukukuwan sallah. Haka zalika rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ba da shawarwari a waɗannan bukukuwan sallah da suke zuwa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano na taya al'ummar musulmi da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya fatan alkhairi a wannan lokaci da ya zo, wato lokaci da ake fuskanta na babbar sallah, kuma ana tabbatarwa da al'umma cewa an yi duk shirin da ya kamata na ganin cewa an ba da ingantaccen tsaro a gaba ɗaya faɗin jihar Kano kafin lokacin da kuma bayan gudanar da waɗannan bukukuwa na babbar sallah. Wannan hani ya biyo bayan tabbatar da tsaro da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya bayarwa tare da sauran gamayyar jami'an tsaro. Haka zalika kuma an hana duk waɗannan nau'ika na hawa, wato hawan daba, gaba ɗaya a faɗin jihar Kano na wannan babbar sallah da take zuwa. Wannan mataki ya biyo bayan rahotanni da aka samu akan abin da ya shafi tsaro da kuma ganawa da aka yi da masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya na al'umma gaba ɗaya. Ana kira ga al'umma akan kowa ya je ya gudanar da sallar Idi kamar yadda aka saba yi a baya. A ƙarshe, rundunar sandan jihar Kano na ƙara neman goyon baya da haɗin kai na al'umma gaba ɗaya domin ganin cewa an yi abin da ya kamata na tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Haka zalika kuma ana kira ga al'umma duk inda suka ga wani hanzari ko motsi wanda ba su yarda da shi ba, ko wani abu ko mutum wanda akwai zargi, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko kuma za a iya kiran rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Ko kuma za a iya samun mu a kafafen sadarwa na zamani kamar Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a fejinmu mai suna Kano State Police Command. Allah ya sa a yi sallah lafiya a gama lafiya. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
A halin yanzu dai, amma duk duniya baki ɗaya, ana nan ana ta shirye-shirye na shigowar babbar sallah, inda za a tsunduma cikin bukukuwan sallar nan da kwanaki 4 masu zuwa. Kuma a bisa al'ada, kamar yadda kowa ya sani, duk shekara ƙaramar sallah da babbar sallah ana gabatar da hawan sallah a masarautar jihar Kano. Wannan kuma hawan sallah ya ɗauko asali ne tun shekaru aru-aru da suka gabata. To yanzu dai ko da ba a faɗa ba, kowa ya san cewa akwai barazanar tsaro a jihar Kano akan abin da ya shafi sarauta. Domin kuwa a yanzu haka jihar Kano tana tafiya ne akan sarakuna guda biyu masu bambancin ra'ayi. Sannan kuma ita gwamnatin jihar Kano ta yanzu sarki ɗaya ta sani a Kano ba biyu ba. Sarkin da gwamnatin Kano ta sani kuwa a matsayin sarki shine Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu. Sai dai kuma akwai wani sarkin a Kano wanda gwamnatin jihar Kano ta yanzu bata san da shi ba, wanda shine Alhaji Aminu Ado Bayero. Kasancewar gwamnatin ta tsige shi daga sarautar, inda shi kuma ya ce allamfar babu wannan maganar, wato bai tsigu ba. A gurin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da masoyansa da magoya bayansa, Aminu Ado Bayero shine halastaccen sarki a Kano, yayin da a gurin gwamnan Kano kuma na yanzu tare da masoyansa da magoya bayansa, Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu shine halastaccen sarki a Kano, kuma shi kaɗai ne sarki a duk faɗin jihar.
To yanzu dai Aminu Ado Bayero ya fitar da sanarwa cewa zai gabatar da hawan babbar sallah a jihar Kano, inda shi ma daga baya Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya fitar da irin wannan sanarwa cewa zai gabatar da hawan babbar sallah a jihar Kano. Wannan al'amari kuma ko da ba a faɗa ba, kowa ya san cewa babu kwanciyar hankali a cikinsa. Wannan kuma shine ya sa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta takawa gaba ɗaya maganar hawan sallan birki, ma'ana daga Sanusi Lamiɗan har Aminu Adon ba wanda zai gabatar da hawan sallah a Kano. To sai dai ma kuma da alama takardar da ake yaɗawa a gidan sarki cewa za a gabatar da hawan sallah akwai lauje a cikin naɗi a cikin maganar, amma bari ku ji wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Ni Mahmud Abbas Sanusi, ɗan Galadiman Kano, Alhaji Abbas Sanusi, babban ɗan majalisar sarki na masarautar Kano, senior councilor. Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Zango, alhamdulillahi, mahaifinmu ya wahalta wa Kano da masarautar Kano da al'ummar Kano kusan tsawon shekaru fiye da 60 yana aiki a matsayin ma'aikaci a masarautar Kano. So alhamdulillahi, a 'yan shekarun nan na baya da girma ya zo masa, aka ajiye komai, aka dawo gida, aka koma ga Allah. Mahaifinmu yana zaune a gida saboda shekaru da suka cin masa. Ba shi da wani aiki sai karatun Kur'ani da istighfari. Alhamdulillahi, duk abubuwan da ake na masarauta kusan shekaru da dama baya zuwa ofis, ba kuma ya zuwa fada. Duk waɗansu abubuwa da ake yi na masarauta babu shi a ciki. Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, a ɗan wannan kwanaki kuma sai muka ga wata takarda tana yawo da sunansa, har ana magana cewa da sa hannunsa a ciki akan abubuwa da suke faruwa na masarautu, na cewar ana umarta hakimai da su shigo bikin sallah. So ina so in tabbatar maka wannan sa hannu da wannan takarda da aka yi ba na mahaifinmu ba ne ba. Mu ma kuma ganin sa muka yi, gani kawai muka yi. Da haka muna umartar da duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu da ya fito ya janye wannan takarda, don saboda ba mahaifinmu ne ya yi ta ba. Kuma ina so ne amfani da wannan dama ma ne kira ga jami'an tsaro, musamman shi kwamishina na polis na Kano, da cewa lalle binciki lamarin nan, saboda mahaifinmu dai mai girma Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi ba aiki yake na ofis ba yanzu. Da haka ba shi da wata masaniya akan wannan takarda da take yawo. Da haka muna kira ga jama'a cewa wannan takarda da suka gani cewa ba mai girma Galadiman Kano ba ne ba ya yi ta. Madalla, na gode. Allah ya taimaki Kano da Kanawa gaba ɗaya. Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum.